Assalamu alaikum. Wasa farin girki. Ana wata ga wata. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ɗan uwa, kai mana sharing, kai mana comment, kai subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kamar yadda kuka sani, kuka kuma saba gani, kuka saba ji a gari ko a duniya, wannan mawaƙi ne Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda ya yi ƙaurin suna ya kuma yi tashe, yana kuma kan ganiyarsa kan lokacinsa, don yanzu haka tauraruwarsa ce take harbawa a wannan zamani. Hamisu Breaker a Ɗorayi ya taso, ya yi rayuwarsa, sa'ili ma mahaifansa duk a nan suke unguwar Ɗorayi. Allah ba yadda baya yi da bawansa, ba kuma yadda baya jarabtar bawansa ta kowace fuska, ta kowace hanya, ta kowane yanayi. Allah mai iko. Ku duba rayuwar Breaker yanzu ta canza. Breaker ya zama wani abu wanda duniya take ji da shi, inda waƙoƙinsa sun je inda ba kwa tunani. To, wannan mawaƙi dai Hamisu Breaker ya yi ƙoƙari, ya yi yunƙuro da zafinsa, zai sako wata sabuwar waƙarsa Har Abada. Kar ka manta, idan yau ka fara ziyartar wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku bari a baku labari, ka bayar ya fi a baka. Wannan waƙa Har Abada tana nan tafe nan ba da jimawa ba. Best Arewa 24.
Kar ku manta, mu Best Arewa 24, wannan tasha, za mu yi ƙoƙarin kawo muku wannan waƙa da zarar ta zama ready. Fatan alkhairi, a yi sauraro lafiya.